Yawa, to ana ji na?
Ana ji sosai, malam, clear.
To, masha Allah. So insha Allah za mu fara. A jiya mun yi analysis, alhamdulillahi, kowa daidai gwargwado ya dan samu abin da ya samu.
Alhamdulillah, malam, alhamdulillah.
So yau ma insha Allah za mu ci gaba. So ku gane ko da yaushe akwai abin da muke cewa volume. Yana da kyau ka rinke samun kasuwa mai volume. Kaga jiya kasuwa ta yi volume sosai, mun samu riba. Kamar nan gurin, kaga trading din da muka yi jiya. Ina jin a nan wajen na fara shiga trading. Ina jin ni ne farkon shiga trading, na shiga a daidai nan gurin, a nan wajajen, gashi na wannan arrow din, kafin ya tsallaka nan gurin na shiga trading. So sai na ce kuma idan ya breaking shine second entry point. So da ya breaking na shiga a second entry point. So at the end dai gaba ɗaya duka sai da suka zo suka ba da riba sosai makuwa. Kaga sai da je nan gurin.
Duka sun bayar, duka sun bayar, malam.
Yawwa, duka sai da aka samu riba. Duk wanda inda ka shiga wannan trading din ka yi haƙuri, so za ka samu riba jiya, haka ne?
Ah, sosai ma, malam, wannan ma faɗa kanka tsaye, malam, nan samu wallahi.
Eh, sawa sannan
Saboda ni target ɗina ma na wuce target ɗina wallahi.
To, masha Allah. So kaga abin da ake so kenan, shi yasa kullum nake ta gaya muku money management. Kun ga amfanin money management jiya. Zaka ga ta ja, ta ja, ta ja. Idan ka shiga da kuɗi da yawa, account ɗinka kaɗan, ka shiga kuɗi da yawa, kaga za ta iya blowing ɗin account ɗinka, kuma daga ƙarshe kaga ta zo ta ba wasu riba. Kun shiga tare, amma kai da baka yi money management ba, ka shiga anyhow, at the end of the day su za su samu riba, kai kuma ka faɗi, kai kuma kai loss.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, so da Allah a dage, money management is very important. Kada ka rinki sa buri, ka ba a hankali. Eh, duk abin da aka ce maka dan yaya za ka yi, ka yi, ka shiga ko yaya ne dai ka dan samu abin da Allah ya baka, ka gode masa. Wata rana in account ɗinka yayi growing, sai kaga ka samu da yawa.
Wallahi haka ne, malam.
Yawwa, duk da haka da haka aka dan daddaga. Eh, amma in kana da dan $100, $50 account, $200, duka yi haƙuri, duka yi haƙuri. Tunda kun ga ai wannan signal din naje na buɗe ta a babban account dina, wajen dala 300 ta ba da.
Eh, ajiyan, malam?
A jiyan, eh. Sai da je na buɗe babban account dina mai wajen $3000 a ciki.
Kai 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 kai, eh.
Ka gani, duka kuma signal din da muka ba da guda uku, duka sai da na shiga trading da su.
Ikon.
Kuma duka sai da suka ba da riba. So kaga da Allah sai a rinki taka tsantsan dai. Money management shine dai, yawwa, best da zai taimaka maka ka zama survival a cikin wannan kasuwa. So yau kasuwa ba volume. Me muke cewa, me muke nufi da ba volume a kasuwa? Muna gane volume ta hanya kusan biyu ne ko uku. Ta hanya uku muke gane volume a kasuwa. Muna gane volume ta hanyar running candle. In ka dan je lower time frame, masalan ka je 30 minutes, za ka ga candle yana farfar farfar, yana yawan tafiya, yana manyan candle. Ka ga candle yana yin irin waɗannan kandilan, yana yin maka manya kamar a 30 minutes nan. Kaga wannan ɗazu akwai volume, ɗazu akwai, yanzu volume ya sauka a nan a wannan currency. Ka gani, in ka je lower time frame, ka ga volume nan gashi nan. So amma za ka ga yanzu yanayin kandilan, movement ɗin kandilan, in ya tsaya sai ya daɗe ma bai motsa ba.
Bai motsa ba.
Kaga baka da volume a kasuwa. Mu kuma muna son kasuwa mai volume, ta fi ba da riba da wuri, nan da nan ka samu ribar ka in ka shiga kasuwa mai volume, kuma ka fi certainty cewar za ta baka riba. Dan kasuwa ba volume, sai ta wuni a wuri ɗaya ta ki motsawa akan candle ɗaya ɗan ƙarami, sai ta wuni. So mun fi son kasuwa mai volume. So duk da ba volume, za mu duba mu ga akwai currency da yake da volume. Kaga hanya ta farko kenan da zaka gane kasuwa akwai volume: zaka duba candle ɗinka, ka je lower time frame, ka ga movement ɗin wannan candle ɗin yanda yake sama da ƙasa, sama da ƙasan nan, ba zai kasance a guri ɗaya ba. Za ga yana tafiya yanda ya kamata, yana yin manyan candle. So za ka gane kasuwar ka tana da volume. Abu na biyu, ka duba wajen spread ɗin nan. Wajen spread za ka ga yana far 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 far. Wajen spread ɗin nan, wajen spread za ka ga yana ta caccanzawa akai akai, ya sama ya ƙasa, ya sama ya ƙasa.
Za ka ga yana ta farfarfar nan gurin. So kaga shi ma za ka gane cewa kasuwa tana da volume a nan. So abu na uku kuma shine muna zuwa Finviz, wannan website ɗin da muke cewa Finviz. In ba ku tuna ba, mun yi amfani da shi da yawwa. So bari mu je Finviz mu gani, mu duba mu ga yawwa. To kaga mun zo Finviz. A wajen Finviz ɗin nan, anan zaka gane kasuwa ko akwai volume ko ba volume. Ta ake gane kasuwa akwai volume? Duk nan gurin zaka ga gashi nan yayi grey, yayi grey. Me ake nufi da grey? Ba kala. In ka gan shi yayi green sosai, green sosai, Euro USD kaga green ɗin dark green ne, GBP USD dark green, USD JPY dark red. So idan akwai volume a kasuwa, wannan jajawur za ka ga yayi, wannan green za ka ga yayi very green sosai, za ka ga yayi green. Dukkan su za ka ga sun yi green ko su red sosai. In ka gan shi jajawur ko ka gan shi kore sosai, so kana da volume a kasuwa. Sai kuma nan gurin za ka duba a wajen percentage nan, za ka ga ai 0.2% ne. Amma idan da volume a kasuwa, nan za ka ga yayi sama, yayi sama, za ka ga ya baka 10, 20, 50% ana. Ko kuma ka ganin yayo ƙasa sosai, ka ganin yayo ƙasa sosai, to kasuwarka tana da volume, tana da volume a lokacin. Yanzu din ba wai an ce a volume ba zai hau ba ne, zai iya hawa zuwa anjima, amma for now babu volume a kasuwa. Za ku ga duk a guri ɗaya take. Waɗannan percentage ɗin ba sa wani hawa, sun tsaya a gu ɗaya. Wannan gurin kalolinsu duk ya tsaya kamar ranging. Yawanci za ka ga kamar ranging suke yi, baya tafiya, yana guri ɗaya coke. So kaga irin wannan kasuwar, ko da ka shiga trading, ba ta rinki baka riba da wuri ba, ko ba ta baka riba yadda ya kamata ba. Yawwa. Sannan kuma ya kamata mu duba news. Jiya ba mu duba news ba muka shiga trading. So yau ga news nan za mu duba. A USD ƙarfe 2:30 akwai news mai ƙarfi, akwai news mai ƙarfi. To saboda haka ko ka shiga trading, duk yanda za ka yi, kafin 2:30 ka fita, ka bari sai news ya ƙare, maybe ka samu another opportunity da za ka shiga trading, ka samu another opportunity da za ka shiga trading. Saboda idan ka ce za ka shiga trading yanzu ka zauna kai ta zama a kasuwa, idan news ya zo, canza direction ɗin kasuwa yake anyhow. Zai iya canza maka direction ɗin kasuwa, baka san ina news zai yi ba. So sai canza maka kasuwa kuma ya baka loss. So ko da ka shiga trading yanzu, duk yanda za ka yi dai, kafin 2:30 ka tabbatar ka fita daga trading. Idan kana so ka sake shiga trading, ka bari sai an gama news ya lafa, let's say after one hour da yin news ko kuma after 30 minutes da yin news, sai ka nemi direction ɗin kasuwa, inda kasuwa ta yi, ka shiga trading, ka shiga trading. So abinda za ka yi kenan. Duk yanda za ka yi, no matter how, in ka shiga trading, kai ƙoƙari ka fita kafin 2:30. In kuma baka shiga trading ba, ka yi haƙuri sai bayan 2:30, kamar ƙarfe 3 haka, sai ka nemi, tun da rejection trading kake, ka nemi inda market zai yi rejecting, ka shiga trading. Ka gane? So an gane?
Na'am. Gane malam, insha Allah.
Yawwa. To abinda za ka yi kenan, yadda za ka yi ka shiga trading. To yanzu za mu shiga mu ɗanyi analysis. Yau ma zan yi wannan satin na farko ni kadai zan yi, sai next week kuma sai a fara ɗauko mutane, kowa ya zo ya gwada basirarsa, inda gyara sai a yi masa, idan kuma ba gyara sai mu ce to alhamdulillahi, shi ma yana ɗaya daga cikin wanda Za su rinƙi yin analysis yadda ya kamata. Muna so mu rinƙi bi daki daki kowa don kowa ya iya. Ba wai tunda duk da mun buɗe wannan group ba yana nufin muna nan forever ba. Wani zai iya mutuwa, wani zai iya cewa wata rana zan iya cewa kai na gaji ma, na daina koyawa, kawai trading na zan rinƙi in huta. So kaga, amma in ka kafu da kankin kanka, so kaga ka taimaki kanka. So da Allah kakka zama 100% kana da line akan wannan abubuwan da za mu muka fara. Ka dage ka iya, ka dage ka iya. Yawwa, shi yasa nake gaya muku ka dage ka san candle. Kaga yanzu kamar yanzu kasuwa in ba volume ko kuma baka da wani rejection trading, so anan iya IQ ɗinka, iya sanin kandilan ka shi zai cece ka. Sai ka je ka nemi inda ka san candle, kai continuation trade ko kai reversal trade, ka fita. So amma kaga mu yanzu rejection trading muke. In ba mu da opportunity na rejection trading, ba continuation ba, ba reversal za mu ba, haƙura za mu. Tunda mun ce rejection trading za mu rinki har sai kowa ya iya, in ma za mu shigo da wani tsarin trading din. Yawwa, to shi yasa yake da matukar muhimmanci ka iya komai, ka iya komai. Kaga idan ba a samu rejection trading ba, ba a samu opportunity ba, ko in baka samu opportunity a forex ba, sai ka je ka IQ. Ya kasance kana da account ɗinka guda biyu, in ba nan za ka je can ka yi. Shi dama IQ dama definitely ne, inda ka shiga za ka samu opportunity. Shi ko da volume ko ba volume dai za ka samu opportunity, tunda lower time frame ne, minti ɗaya ɗaya ne. Dole in ka jira minti 5, 10, sai ka samu opportunity. So kaga duk lokacin da kaga forex baka samu opportunity ba, sai ka je ka yi IQ ɗinka. Ya kamata mutum ya dage ko ina ka zama both side, saboda shi zai taimaka maka ka san kasuwa yadda ya kamata, sannan kuma ka rinki samun alheri yadda ya kamata. Saboda ba ka ce ran da ba forex gobe, yanzu za mu shiga holiday a December ɗin nan. Yawanci za ga forex ma ba ma a buɗe kasuwa. Ana shiga December nan za ka ga sai a wajen wata ɗaya ma baka samu wani good opportunity a forex trading ba. Hutu duk za a tafi, kowa zai tafi hutu, amma wannan binary option tana nan, ita za ka yi trading ɗinka. Ka gani, maybe ma next week za ka ga nan da sati, yanzu ba muna December ne ko? To ƙarshe ƙarshen December nan za ka ga an fara tafiya hutu. Kasuwa ba ta zama normal ba fa sai bayan January fa, sai kusan ƙarshen January. To sai kai wajen wata guda ba ka samu wani good opportunity. Wata rana ma dai ka buɗe kasuwa ka ganta a kulle, ko ka ga holiday ne, ba za ka yi trading ba, saboda an zo ƙarshen shekara, duk kasuwanni suna balancing, wannan suna hutu, wannan suna waye, annual report duk ana yi. Brokers kowa yana annual report, yana renew, yana waye, duk ƙarshen shekara ake yi. So kaga wasu duk za su rurrufe kasuwanni, wani broker zai dan dakatar, zai zama tafi hutu. So kaga yana da kyau a mutum da Allah ya iya komai yadda za ka taimaka a kanka. Yawwa, so a yanzu za mu dan shiga mu sake dan duddubawa dai, tunda mun ga mun san muna da news ƙarfe 2:30, muna da news. So yanzu abin da za mu duba shine za mu bi kamar yadda muka yi jiya, mu sake yin analysis, mu gani, mu ga akwai inda da opportunity shiga trading. Inda da akwai opportunity shiga trading, sai mu shiga. Idan babu opportunity da za mu shiga trading, sai mu demarcating nan gurin, idan ya zo guri kaza za ka shiga trading. Amma ba ko da ya zo in kaga lokacin news ya kusa, kakka shiga, ka hakura a gama news. In Allah ya taimake ka ya zarta gurin, sai ka shiga. In kuma ya yi rejecting dai, falillahi alhamdu, dai baka shiga trading ba. In ma ya wuce, baka shiga trading ba, saboda news ba shi da direction, baka da tabbas cewar ga direction din da zai. Tunda mu ba news muke trading ba, muna trading normal kasuwa ne, normal kasuwa muke trading. So saboda haka a yanzu za mu duba mu gani step by step, mu ga wanne kasuwa ne ke da opportunity, wanne ne ba shi da opportunity. So kaga ga AUD CAD wanda muka yi trading jiya muka samu riba. So kaga yau gaba ɗaya, so kaga da ko kwana kai a trading ɗin nan fa, har nan ya zo fa. Da ya gama wannan candle din, green ya tafi. Ka gani trading din jiya har nan ya zo, kun gani, sai da ya samu wannan breakout din. Breakout ɗin nan ya zo ya rejecting daga gurin.
So ka gane daɗin ranging market, sannan kuma ka gane daɗin EMA. Jiya ba wani abu ne ya sa muka shiga trading ɗin nan ba, wannan EMAs ɗin. Inda ba mu da su da Bollinger, ba za mu iya ba mu gane cewar ga irin trading ɗin da ya kamata mu yi ba. Kana cire Bollinger da EMA ɗin nan gaba ɗaya, za ka ga market ɗin down trend ce, ba za ka gane cewar za ta ranging market ba ce. So amma shi EMA da Bollinger kaga za su taimaka maka ka gane cewar wannan ranging, typical ranging market kake, ga irin trading ɗin da za ka yi. Yawwa, so ga za mu ta dubawa dai, za mu ta dubawa. Kun gana jiya shi ma wannan ita muka yi trading jiya. Wannan currency mun yi trading, mun samu signal ɗinta, ita ma jiya ta ba mu riba sosai, Euro AUD ɗin nan. So kaga duk waɗannan dai babu rejection trading. To ga wani nan, ga Euro CHF. Euro CHF a rubuta shi. Idan ya taba, in ya taba 20 EMA ko me, ko wannan one deviation lower, in ya ɗanyi breaking out, in ya break out wannan resistance ɗin gaba ɗaya, sai maka break out resistance ɗin gaba ɗaya, ya ji ya taba maka wannan 20 EMA ko 2 deviation, inda ya to nan, so zaka shiga trading, zaka shiga trading. To shi ma kana da entry point guda biyu: ga first entry point nan, sannan ga second entry point nan above wannan. Ga wani dragonfly doji nan, shine resistance ɗinka, ainihin resistance ɗinka shine wannan dragonfly doji ɗin nan, jikin wannan dragonfly doji. Ko da kun ce ba kwa kallon, bari in gyara muku.
Mukulli.
Abin nan ɗin ba a gani ko?
Kin kulle shi a ciki?
Ana gani. Da Allah wannan ya kashe mic ɗinsa mana idan yana magana da shi.
Ana ganin zanen da na yi?
Ana gani malam, ana gani.
To kaga ainihin entry point ɗinka mai kyau nan, best inda zai baka riba sosai. Saboda me? In ka zana nan, za ga nan ne resistance, kaga support na, kaga support na, kaga support na, kaga support, kaga support, kaga support. Amma shi ma nan gurin ai kaga nan resistance ne, ai nan support ne, nan ma support ne. To shi ma nan zai baka riba, nan ma resistance ne. To idan ya break out na nan, ya taba nan gurin, zaka iya shiga trading. Amma best trade da zaka samu riba sosai shine in ya zo ya taba nan gurin, inda ya zo ya taba nan. Amma kuma zai wahala ya zo ya taba nan din, saboda yanayin girman candle din. In ka duba yanayin girman candle gaba ɗaya, ya yi da yawa ya zo ya taba 20 EMA din. Yawwa, ya yi girma sosai je ya taba 20 EMA rejecting. So saboda haka idan ya taba maka 20 EMA kafin news da enough time, za ka shiga trading. Amma idan news ya kusa, kada ka shiga, ka bari sai news ya kare. Idan news ya kare, ka ga ya lafa, ya zo ya yi breaking, sai ka shiga trading ɗinka, sai ka shiga trading ɗinka. Saboda me? Idan ka duba gashi nan, nan typical ranging market ne, major trend ɗin ma down trend ne. Abu na farko kenan da zaka duba. Sannan abu na biyu, za mu samu breakout na wannan consolidation area. To idan muka samu breakout na consolidation area, ba yana nufin market kawai zai ta tafiya ba ne, a'a, saboda muna da flat 100 EMA, flat Bollinger, flat 200. Dole market sai ya dawo, sai ya yi rejecting. Dole ne, definitely market sai ya dawo ya yi rejecting. Amma yanzu akwai probability market ya break out na nan. So amma idan ya yi break out, ya je ya samu resistance, dole ya rejection, dole ya rejection. So shi yasa idan Allah ya taimake ka, ka samu ya zo nan, za ka shiga trading ɗinka. Sai a rubuta shi ga nan, Euro CHF, Euro CHF. So bari mu sake duba wani.
Saboda ka duba kaga a 1 hour ma gashi nan, 1 hour time frame, kaga wannan candle ɗin yana gamawa ya je extreme level, to juyowa zai. Yana dan breaking wannan extreme level ɗin, yana dan breaking wannan extreme level nan wajen somewhere here. Nan shine ainihin second ɗin na jin wannan shine. Ok, nan first ne. Ina muka zana? Bari in zoom in out ga. Sorry. Yawwa, ashe ga gurin da muka zana. Yawwa, kaga inda muka zana first, ga second. So yana break out nan zai juyo, definitely zai juyo. So a best trade dai, in ka samu nan ma za ka shiga trading, can ma za ka shiga trading. So amma for now dai kada ka shiga trading saboda bai maka abin da ya kamata ba. Zai iya juyawa a yanzu din ma, amma dai gaskiya ka shiga trading yanzu tunda muna son mu samu signal mai kyau ne. Saboda nan touches ɗin nan, multiple touches nan yana signifying breakout na probability na breakout. So ka bari sai yayi breaking ɗin nan guraren, sannan sai ka shiga yi maka rejection. Ko da ka ga rejection, kawai ka haƙura ka bar shi. Yawwa, da asara gara gida dan shi. Duk lokacin da ka ga baka da wani certainty, ka rinƙi shiga trading wanda kake da certainty a ciki. Yawwa, so bari mu sake dubawa, sai ku rubuta Euro CHF. So nan shi ma ba wani opportunity. Nan ma haka, mun ce ba za mu yi trading NZD ba. Euro USD shi ma dai ba wani hope. Euro USD ba hope. GBP AUD shi ma babu wani hope, GBP AUD. Sai GBP CAD shi ma haka babu hope. Wannan duk na masu continuation trading ne. In kana continuation trading shine zaka nemi irin wannan candle din. Shi ka nemi irin wannan trade ɗin, sai ka je ka nemi full back a wani gurin. In yi maka full back, sai ka nemi entry point ka shiga trading. Amma dai ba continuation muke ba, mun ce rejection za mu riƙi. So ga wani a GBP CAD, shi ma a rubuta GBP CAD. GBP CAD dama na duba shi ma tun safe, ga inda na sa nan, kaga best.
GBP CHF.
Ok, GBP CHF, I mean GBP CHF. Best entry point ɗinka gashi nan inda na zana ɗin nan, za ku ga layi. Amma me za ka iya shiga in ya taba maka Bollinger, in ya taba maka two deviation ɗin ya ɗan yi breaking kaɗan, yawa, daidai jikin wannan red candle ɗin.
One deviation da kuma wala.
One deviation, yes, one deviation low upper. In ya taba maka shi, kaga yayi ƙoƙarin ma ya attempting ya taba, ya ɗan yi rejection. So in ya je ya taba maka one deviation, zaka iya shiga trading, amma ka shiga da kaɗan. Amma in Allah ya taimake ka zo ya taba maka nan, shine zai maka rejection sosai, zaka samu riba yadda ya kamata. A nan da zama akwai barista ya shigo class.
First abin Nan da ya kamata dai yana shiga dai yana taɓa wannan one deviation upper ɗin. Shine first entry.
Sai ka, yawa, sai ka shiga da ƙaramin lot ba.
Idan kuma ya wuce ya je ya taɓa can,
kuma ya wuce yawa, sai ka ƙara lot.
Second abin.
Kowa dai ya san irin lot ɗin da zai shiga da shi, iya girma account ɗinka, don mun riga mun yi bayani. Kada a manta ka shiga da lot da yawa, yawwa, saboda amfanin shiga da lot kaɗan shine ko da ya yi wannan tafiyar da ya ku duba tafiyar da ya ta yi jiya mana, ku duba tafiyar da ya ta yi jiya. Da in ka shiga da ƙaramin account ka sa lot da yawa, ai blowing ɗin account ɗin ne. So amma kaga tunda muna da certainty cewar zai ba mu riba, sai muka shiga da money management, kaga kuma ya zo ya ba mu riban mu, alhamdulillah. So saboda haka ko da yaushe money management is very very important. It's very very important mutum ya rinki dagewa yana ƙoƙari yana ɗabbaka money management a yanayin trading ɗinsa, zai ga insha Allahu a kullum zai rinki samun riba kullum ne. In dai kana money management, insha Allah zai wahala, especially rejection trading, zai wahala kaga ka yi blowing ɗin account ɗinka, zai wahala, yawwa. Sai dai idan baka money management, kana shiga trading anyhow, Kai ta lafta lot, so wannan za ka sha wahala. So kun ga na biyu kenan, wannan na biyu a gani, in ya breaking wannan area, in ya breaking nan gaba ɗaya na area, juyawa zai. Yawwa, an samu break out na nan, market zai juya na wannan key level din, saboda muna a lower time frame, muna typical ranging market. Da market ya yi break out, dama kun sani, da market ya yi break out sellers area, market zai juya. Da ya yi break out sellers area, market zai juya. Mun sha yin wannan karatun ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Mun sha yin wannan karatun. Ka gani, in ka samu breakout na sellers area, za ka expect market ya juya. In ka samu breakout na sellers area, za ka expect market ya juya. To da ya zo ya yi breaking nan higher high gaba ɗaya, za ka expect market ya juya. So muna so yi mana breaking gaba ɗaya nan area. So a wancan signal ɗin ta nuna maka da ya yi breakout za ka shiga trading, in bai baka haƙura. Yawa, so wannan kenan. Sai mu sake duba wani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ɗan duba min, a ɗan ƙara min bayani akan daily na Euro CHF ne.
Daily na Euro CHF. Euro CHF. Wannan kenan a daily dinsa. Ai gashi nan mun zana. Gashi nan mun zana. Idan sai ya zo nan. Kada kai trading sai ya zo nan. In bai zo ba, kawai ka hakura. Ana ji na kuwa? To, network ya dan tsaya. So ana ji na yanzu?
Eh, ana.
Yawwa, mai cewa ƙara masa bayani akan wanne ne?
Akan GBP CHF daily.
GBP ko Euro CHF?
A GBP CHF daily.
Ok, gashi nan GBP CHF. Yana ce in ya taba maka two deviation, ai one deviation up ɗin nan.
Okay.
Amma best in ka samu ya zo nan shine best signal. Yawwa, so ina jin dai for today, ina jin waɗannan kawai gare mu. Bari mu ga wannan. Yau kasuwar ba volume, maybe an jima after news eh za ta yi volume.
Eh, malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma dai an ce ba za a yi amfani da NZD ba ne, amma kamar akwai NZD CHF ne. Da da safe da na duba na ga kamar a daily, a ɗan duba shi mu gani dai.
To, NZD CHF.
Amma ya rejected NZD ne.
Eh, ga NZD CHF na.
Ok, nan daily ne?
Nan daily ne. Ai ba shi da wani opportunity.
Ok, ba NZD ne da something NZD, ina ga na manta me dan Something NZD.
To, bari mu duduba duk NZD. Ga NZD USD, ga NZD JPY, ga NZD CAD, ga GBP NZD, ga Euro NZD. A gani, duk ba shi da wani opportunity. Maybe ko 4 hours ka duba. Ba wani opportunity a NZD.
NZD CHF ne shi, ina ji har ya yi rejected din ba.
A to, ai bai je maka resistance ba, a tsakiya yake ba. Ka gani, NZD CHF a tsakiya yake, ai tsakiyar candle yake. Ana so ka samu nan wajajen.
Okay.
Eh, nan wajajen shine entry point ɗin dai.
In ya zo nan wajen shine best.
Yawan malam.
Yanzu malam, idan misali idan ya breaking wannan 20 EMA ɗin da kuma middle Bollinger Band, ba probability a gurin?
Ai abin da zaka duba, in baka manta ba, shi fa in 20 EMA, kun manta consolidation area trading, idan candle ya ratsa EMA, ai next candle yana da probability shi ma ya ratsa shi haka.
Malam, NZDJPY ne dama ina tunanin kamar candle din zai yi girma kafin lokaci ya yi. So sai naga kuma ashe NZDJPY ne.
To bari in duba. Ka gane mai tambaya mai, ka duba nan gurin mana. Ka duba nan yadda ya breaking, nan ma ya breaking. To ai wannan candle ɗin da ya to, me yasa bai taba yayi rejecting ba?
Wani banzan yaro ya gari wa yaran su.
Ka gane MKR ko baya ji?
Eh, na fahimta malam, na fahimta, na fahimta.
Yawwa, to.
Na fahimta sosai.
Ko ba MKR ba ne? Sadiq ne ko?
A ni ne MKR ne.
Yawwa, to abinda aka dingi duba duk lokacin da kake consolidation area, in dai market ya ratsa candle, in dai yayi break out na candle tsakiya, to kada ka expecting ya respecting din wannan candle din. Yanzu nan kaga a tsakiya suka rarratsa shi. Da a ce pull back yayi ta nan ƙasa, to shine zai maka ƙasa. Amma nan typical consolidation area ce, nan fa morning evening star ce fa. Ba dole ne ce unfolding ba, za ta iya katan candle. So amma a nan za ka samu rejection nan wajen, tunda rejection trading kake gai. Ka gane?
Gaskiya Saboda irin wannan ya sha kare da rejection sosai.
Allah malam, na ce ko na mu dan sake ka dan sake kamar karin bayani kaɗan akan Euro CHF nan, first abin nan da muka yi ɗin nan, analysis da aka yi akan sannan Euro CHF a daily ɗin.
Aha, to wannan wanda Yusuf kace NZDJPY?
Eh, shine malam, NZDJPY ne.
So kaga NZDJPY fa. Kana nufin
A daily, ko nan daily ne malam?
Nan daily ne.
Akwai wanda ka sa yanzu malam, NZDJPY, da yake akwai consolidation engulfing a wurin, kaman kuma pullback ne.
NZDJPY gaskiya dai shine wannan. Bari mu ga. Ga dai NZD USD.
Yawwa, ga yana malam.
Yawwa, shine wannan.
Wannan ne na na yi tunanin
To da a ce ya ya taba in ya taba 20 EMA ba? Ko ya taba ko ya sama da wannan, ya sunan shi?
Yawwa, eh, abin da na yi wannan
Saboda nan wannan resistance.
Bollinger.
Eh.
Eh, shine malam.
Eh. To ai ya riga ya janye sosai, yayi ƙasa. So a nan din ma trading din dole sai yayi breaking higher high na nan in za ka yi rejection din. An gane? So Eh, akwai mai tambaya ya ce me?
An fahimta malam.
A sake bayani akan wani?
Euro CHF malam, Euro CHF nan. First analysis da aka yi wannan, currency da aka yi.
Euro. Na farkon nan Euro CHF.
Na farko.
Ga yana Euro CHF. Eh, ka ce me? Ya kake son shi?
Yawwa. Dama kace ina yawa ina duba abin nan inda da kake ce sai ya tabo, sai ya je 20 EMA ɗin nan.
20 EMA ɗin nan. Eh.
Yawwa, amma asalin abin nan in sai ya tafi wannan ya taɓa
Best wanda zai baka riba sosai nan ne.
Yawwa, eh.
Dan nan ne ainihin resistance naka mai kyau, saboda wannan strong rejection din. Amma nan zai maka rejection kaɗan saboda ya riga ya yi rejection da yawa. Ya yi rejecting, ya yi rejecting, yana ta ƙoƙarin, ka gani? So in ya zo na rejection kaɗan, amma anan ne zai yi strong rejection.
Haka, eh.
An gane? So an gane?
Assalamu alaikum.
Eh, mun gane
Wa alaikum salam. Ina zuwa minti ɗaya wani amsa.
Na fahimta malam.
Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Yawwa, ina jin ka, MKR.
Ah, malam, ɗazu na ji ka ce Ba opportunity, amma maybe after news za a iya samun opportunity. Dama after news akan iya samun opportunity na rejection trade ne.
A Sosai kuwa, bayan news ba, amma ka bar news ɗin ya gama gudunsa ba. Ba ana yin
Misali kamar idan an saki misali idan an saki sun by 12 o'clock, kamar awa nawa zaka bashi kafin hunting?
In ka bashi awa ɗaya ma, Awa ɗaya ma, in dai har ka ga ya zo maka yayi katon candle ɗin nan, ya zo maka resistance, zai maka rejection sosai kuwa, yana yi.
To a yanzu kamar wa'annan ma analysis da mutum zai iya
Dama ni avoiding ne idan
Yanzu yanzu kaga kamar wannan ana yin news, in ka ga ya to ya zo nan, ka shiga trading ɗinka. Kadda ka shiga a nan na farkon, tunda dama shi nan breakout zai.
Eh, wannan ne zaka iya shigan sa by 3, ina ganin, malam.
Yawwa.
Irin zuwa 3 o'clock ɗin nan zaka iya shigan wannan.
Yawwa, idan ya zo nan ba.
Idan ya zo nan, eh, after news kenan.
After 3, after news.
To, wallahi akwai lokacin da taɓa tambayan ka ta private, ka ce min idan 3 yayi ba da ba in shiga rejection trade.
A'a.
Kuma na ji yanzu ya ce kamar 3 mutum zai
Ai abinda na ce muku, ai time ɗin yayi shifting. Baka ji Yusuf yayi tambaya ai jiya?
Okay.
Ai time yayi shifting, zaka ga yanzu ƙarfe 3 kafin candle ɗin ya ƙare da time da yawa. A lokacin da ka tambaye ni, yawwa, a lokacin da ka tambaye ni idan 3 ta yi zuwa 4, sai ga candle wajen ƙarfe 9 ma yake karewa a lokacin. Amma yanzu candle ya kai wajen 11 na dare fa.
Kafin ya ƙare.
Kafin ya ƙare.
Ana kai wajen 11 haka.
A daily kenan.
A daily. So a lokacin ai time shifting ne, GMT ne, yana canzawa. So yanzu candle sai kai wajen 11 na dare kafin ya ƙare. So shi yasa ko da ƙarfe 3 zuwa 4 ma za ka shiga trading ɗinka.
To masha Allah, na gode sosai.
Yawwa. So amma dai ka samu dai guri mai kyau.
Malam, wai dan ƙaramin account ɗin ne ya koma haka, malam?
Shine mana.
Masha Allah, malam, Allah ya taimaka.
So da wani mai tambayar? In babu sai mu karkare. Ga dai yau ba opportunity da yawa. Tunda ba. Wa alaikum salam.
Yawa malami, ina da tambaya guda biyu.
To.
Na farko, ka a wannan link da ka turo mana na broker nan da ka ce za mu yi amfani shi na naira. Ina so da Allah ɗan ƙara mana bayani a kan shi. Sai kuma tambaya ta biyu shine, jiya wallahi ba mu samu hawa ba saboda matsalar link da kuma maganan aiki. So ina son ɗan yi tambaya ne, ban sani ba an yi considering wanda suke aiki ne haka, za a ɗan riƙa recording ana sa mana a ko wani Telegram channel haka, saboda wallahi muna son abin, amma wallahi jiya na yi in choosing opportunity in zo, wallahi na kasa saboda aiki.
Eh, to gaskiya ba mi providing da recording.
Da za a yi mana da Allah.
Ba mi providing recording ba. Yau dai na yi recording, amma a YouTube kawai zan sa. Da sample ne kawai zan sa shi a YouTube. Amma dai gaskiya saboda abin zai yawa ba mi
Inda akwai
Da ba mun ce ba za mu rige recording ba. Saboda da muna tunanin duk wanda ya yi registration zai iya hawa class, zai iya hawa a yi trading da shi. So kaga no need for recording. So amma in kuna ganin dan time to time a rinƙi recording, tunda dai duk abu ɗaya muke maimaitawa.
Wato malam, abin da yake faruwa ba. Ni abin da nake gani, wani lokaci idan aka shiga class aka yi lecture, aka yi wannan analysis ɗin, wani zai yi bai shigo a lokacin ba, kuma zai yi an yi analysis ɗin sai ka samu sai after 2 to 3 hours ma kafin ma tukuna opportunity ya zo a shiga trading. To ina ga within wannan period din da iya posting, wanda bai gani ba ma in ya zo ya gani, to zai iya targeting wannan lokacin.
To amma matsala abinda ba kwa ganewa shine, abinda ba kwa ganewa shine sometimes when kana recording yana sa slow a system.
Eh, yana sa slow, wannan kuma haka ne.
Analysis din
Ba ma magana slow ma, abinda za a duba shine idan an ce za a sa a YouTube.
Sannan Yawwa, waɗanda ba su yi subscribing ba, wanda ba su yi renewal ba.
Abin su zai kama to.
Ka san duk nan premium ne, so muka je muka sa shi kuma kaga za a yi ta rarrabawa.
Wannan haka ne gaskiya.
An fahimta.
Saboda security issue ne malam, mu ba matsala, za mu sayan da za mu yi squeezing, amma
Yawwa, kamata ya kaɗan samu kai squeezing koda na ai signal ɗin jiya, ai ba a koda ba a lokacin muka shiga ba, da ka ɗan yi contacting a group Ai da ka sami hint kuma kai ma ka shiga trading.
Eh, gaskiya da an samu da
Ai group din ma wallahi ma da sai da daddare bayan magariba ma na ga an buɗe channel din.
Shine dabara za ka samu a group ɗin nan, ka samu da an ɗan yi analysis ɗin, in ka ɗan samu lokaci ka ware, sai ka ɗan yi tambaya a group. Akwai wanda zai gaya maka ya ce kaza da kaza da kaza da kaza ne.
Malam Yusuf da Sadiq, da Allah ku yi haƙuri da ni, za fa ku sha tambaya.
Ba komai, ba komai, Oga Usama.
Ba komai.
Ba komai, insha Allah ana tare.
Malam, nace saboda yau gashi abin nan, amma nace ko sun da koma.
Dama na ce ai idan mun hau ba mu samu opportunity ba, mun demarcating din inda mutum ya kamata ya shiga trading, za ku rinki tattaunawa kuna watching ko? To sai ka rinki dan shiga group ɗin, yawa, ana tattauna, ana watching, da opportunity ya samu sai a executing ko a shiga trading.
To insha Allah.
Ko kana aikin ka kawai a wayar ka je ka dan buɗe ka shiga, ko ga dan lot din da zaka shiga kawai kana yi kana dan duba haka fita, shikenan ko?
Insha Allah malam.
Yawwa.
Haka ne, insha Allah, Allah saka da alkhairi.
Yawwa, to shine.
Thank you.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, da Allah malam, kamar yadda ya nema akan broker da aka turo yanzu.
Na?
Ka ƙara mana bayani. Akan broker da aka
Okay, maganar broker na naira.
Eh.
Ga GBP CHF.
Yawa.
Nan na zana. Dan ba mu hau da wuri ba ne, a nan ya kamata ka dan shiga trading ko dan yaya a nan gurin. Ɗazu barista ya shiga trading, ya yi min magana, na ce ya shiga a nan.
Amma yanzu kuma dole zai dawo wajen kenan.
Wannan shine first opportunity. Kaga yanzu yana nan yana cikin riba. Ɗazu ina zuwa yi min magana, ka san da ke makwabci na ne. So sai na ce masa a nan da ya shiga. Ina zuwa yin magana, na ce ya shiga a nan. So kaga yanzu yana nan cikin riba. So wannan shine first opportunity wannan. So yanzu ya riga ya yi expire ai, tunda ya riga ya rejecting. Sai dai idan ya dawo, ya dawo ya kuma breaking kuma, sannan sai ka kuma shiga. Kar ka sake shiga.
Kuma akwai possibility da ya dawo din kenan.
To insha Allah zuwa can an jima za ka ga, saboda yana da CHF ɗin yana da dan volume.
Ai kama akwai volume a kasuwan ai, in ya lura da yanayin saurin girman candle ɗin.
Yawwa, shi wannan CHF ɗin shine mai volume. In ka duba ma ko Finviz ɗin ka je, za ka ga ya dan fi su volume. Za ga shi yana, za gan shi shi yana ƙarshe ne. In ka je Finviz ɗin za ka ga ya dan fi su volume. Ga shi nan za ka gan shi yana dan volume. Amma ga JPY nan ma ya fara volume fa. Bari mu duba JPY, ya dan fara tafiya. Sai dai kuma duk a down trend ne ke. Bari mu ga JPY. Ina jin yanzu nan ya fara tafiya. A dai jira zuwa anjima insha Allah kasuwar zai volume, especially after news.
Okay.
Eh. Amma fa ka gane, ba lallai fa sai iya wannan wanda muka zaɓa ba. Idan ka shiga kasuwa ka fahimta, ka ga opportunity, ka gane cewar nan ya kamata in shiga trading, ka shiga trading ɗinka. An gane? Ba lallai sai iya wanda muka yi ba. Nan gaba za a iya samun opportunities da yawa after news, za a iya samun opportunities da yawa. Amma ka gane fa, idan bayan news ne za ka yi trading, ka tabbatar fa strong area ka shiga. Kar ka shiga irin first na farkon nan, ya sunan shi, first entry point. Ka bari ka sami second entry point. An gane? Saboda first entry point bai cika aiki ba. An fahimta?
Fahimta sosai malam.
Yawwa, so in ka samu kamar yanzu wannan CHF ɗin, wannan wanda muka yi, in dai bayan news ne kaga market yana tafiya, ya volume, ya saki volume sosai, yawwa, so ka bari ya zo nan wajen, ka bari ya zo nan inda muka zana ɗin can sama nan, nan muka ce ko? Yawwa, ka gan ya zo nan, a nan ne za ka samu riba sosai, saboda nan zai iya breaking nan. Yawwa, ba dole ne maka wani rejection yadda ya kamata ba nan. So kaga ya kamata gaskiya kowa ya tsaya san candle. Kaga a nan kasuwar za ka samu opportunity na continuation da yawa. So kaga idan ka iya kowanne, ka iya rejection trading, ka iya continuation trading, So kaga kawai za ka yi switching. Idan kai kana consolidation area, ga irin trading da za ka yi. Duk nan gaba dai duk za mu yi, sai a hankali. Abubuwan ne sai ana yi a hankali, a hankali, a hankali, za ka ga ana ganewa. Haka in kana consolidation area, ga irin trading da za ka yi. In kana trending market, ga irin trading da za ka yi na continuation. Duk akwai. So insha Allah a hankali a hankali dai mu dai fara da mai saukin, ya fi kowanne sauki. Shi mai rejection ya fi kowanne sauki, saboda shi kawai za ka jira ne inda ya zo ya baka, ka shiga trading ɗin kama ka yi bacci. Insha Allah zai wahala ka ga ka samu loss. Eh, sai dai in baka yin money management. In dai kana money management, ba zai taɓa blowing ɗin account ɗinka ba, za ka samu riba. So insha Allah ina ga za mu karkare, sai gobe ba class, na gaya muku zan yi tafiya, ina da ɗaurin aure. Sai Allah ya kai mu ranar Monday za mu dawo karatu. Za mu fara karatu a class. Na gaya wa 'yan IQ Option akwai karatuttuka masu kyau, sure shot. Za mu shiga sure shot, karatun sure shot insha Allah. Ya abinda ake cewa sure shot, in dai ka samu wannan opportunity, kana da yaƙini 90% sure cewar za ka samu riba.
Allah ya saka da
Kawai kai haƙuri ka jira shi, insha Allah za ka rinƙi samun riba. So haka za mu fara insha Allah a karatuttuka na ranar Monday da ranar Friday. Shi kuma wannan za mu ci gaba da analysis shi ma yadda ya kamata. Next week in Allah da za mu fara ɗauko mutane, kowa ya zo ya rinƙi baje basirarsa, inda gyara sai a yi masa, in kuma ya ba mu signal mai kyau mu shiga trading. So abinda
Amma dai malam, dai Talata, Laraba, Alhamis din ne dama kawai.
Yawwa, Talata, Laraba, Alhamis. Ai lokacin market din ya fi kyau dama. Shi yasa na zaɓe su. Market ya fi yin kyau Talata, Laraba, Alhamis. Ranar Monday kaga rana aka buɗe kasuwa bata cika kyau, takan yi, amma dai ba kamar dai gaskiya Talata, Laraba, Alhamis ba. So shi yasa na zaɓi waɗannan, na ce mu rinƙi yin analysis ɗin a ranar Monday. In ka ga dama ka shiga analysis ɗinka da safe, kai trading ɗinka ka kai on your own. Haka ranar Friday kai trading ɗinka on your own. Amma ranar Talata, Laraba, Alhamis za mu zauna mu analysis gaba ɗaya. In mun samu good signal mu shiga trading, in ba mu samu signal a lokacin ba mu jira ta, in ta zo mu shiga trading. So haka za mu yi, za a yi ta lallabawa insha Allah. In kuma a ranar ma ba opportunity gaba ɗaya, sai mu haƙura da kai blowing ɗin account ɗinka fa, da kai loss fa. Gara ce ba kai trading ba, kama saba kanka da wata rana ka ƙi yin trading, ai shi ma ilimi ne. Yawwa, trader ba lallai ne kullum ya zama obligatory dole sai kai trading kullum ba. Ran da kake da, in ma kaga commitment sun ma yawa, sai ka hakura kawai. To insha Allah za mu karkare, sai Allah kai mu.
Malam, kafin a karkare, da Allah ban sani ba, jiya an faɗi irin kamar masu $50, an faɗi musu lot size da za su yi amfani da shi?
Eh, an faɗa. Za ka sa 1 0.01, kada ka wuce guda uku.
Ok, to malam.
Eh, idan akwai first entry point ka shiga da guda ɗaya.
Na'am.
In akwai second entry point sai ka shiga da guda biyun.
Biyu, ok.
Eh.
To alhamdulillah, mun gode malam.
To masha Allah.
Malam, mai $100 fa?
Na? Mai $100?
Nace mai 100.
Mai $100 mun faɗa.
Nace mai $100.
Mai $100 mun faɗa. Ok, sorry. Mai $100 ne zai haka, mai 50 ɗaya ɗaya zai shiga. Sorry. An gane?
Ok, mai 50.
Za ka shiga ɗaya a nan, eh, za ka shiga ɗaya a nan, ka shiga ɗaya a nan.
That's okay.
Mai 100 zai shiga ɗaya a nan, ya shiga biyu a nan.
Biyu a sama.
Eh. An gane?
Malam, amma idan $200 ne, 0.02.
Sai kai times 2, times 2 wannan. Za ka iya sa 0.02, ka shiga ɗaya a nan, ka shiga biyu a nan.
Na'am.
Mai 200. An gane?
Eh.
Yawa, insha Allah. To. Insha Allah.
Mun gode malam, Allah saka da alkhairi.
To madalla, yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
To madalla. Ina ga za mu dawo ma da next week, za mu dawo da shi ƙarfe 10.
Eh, saboda na ga wani zubin da safen akan dan samu opportunity. Kaga wannan signal din, da yanzu mun dan shiga riba.
Ya yi kyau, masha Allah.
Eh, kaga wannan signal din ta CHF ɗin nan, da tuni mun shiga yan riba, tunda ta zo inda ya kamata a shiga. Ka gani, na gaya muku na ba barista, kaga yanzu yana cikin kuɗi. Da na ce masa in ta taɓa nan, da yanzu mun shi shiga mu ma.
Malam ya ce yana cikin kuɗi.
Eh bana, in dai ba ya ji tsoro ya fita ba, yana nan cikin kuɗi yanzu. Na ce masa ya shiga, ya tambaye ni, na ce ya shiga ana. So kaga da safen muka yi, da kafin da ƙarfe 10 ne muka shiga anan. Dama nan na ce masa, na zana gurin, na ce shiga anan, first entry point ɗinsa, na ce second in yayi breaking gurin. So kaga da duk mun shi shiga, da mun an ɗan rarrage yau ma. So ina jin za mu mayar da shi 10 next week, za mu fara ƙarfe 10.
To, Allah ya kai
Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi.
To, masha Allah, so Allah ya samu dace.
Amin.
Yawa. Wannan na ɗan yi recording shi kaɗai, amma na yi recording zan sa shi a YouTube kawai, sample ne, inda mai so zai ji ya zuwa zai ya kalla.
To malam.
Eh.
To, ba da mun gode malam.
Yawwa.
Mun gode.
Yawwa.